Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'adatu, na shiga uku.
Isa da dukkan alamu ba a matsake ba. Yana sai an jima.
Ni ke da makarantar nan. Saboda haka ni ne nake da ikon in aiwatar da duk abin da na ga dama ba tare da neman shawarar ki ba.
Ni ne Ayuba fa da kika karɓi kuɗin sadaki na kika cinye.
Ya za ki ajiye min abinci ba tare da kin sa min nama a ciki ba?
Wai wake da zan kuka cikin gidan nan ne wake mana kuka?
Baba, Gimbiya ce.
Mutuwa aka yi ko gobara aka yi ko kuma ambaliyar ruwa ce ta faru a unguwar inda ban sani ba ni?
Wannan magana ce dai ta ɓatan Madu, ka san tafa da kwarzanta abu.
Oh, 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 oh. Sai yar hijira, ai maka sarkin 'ya'ya. Yanzu ke tsakaninki da Allah dan Madin ya ɓata yanzu ne Aminu na. Allahu akbar, Aminu na. Ba bai taɓa ne mai Aminu na ba a gan shi ba. Ai ni ya kamata a ce in ta faman gunjin kuka ba ke ba. Dan Madu ya zo ya ɓata, ina abun yake? Wai ma ya ci jinjiri, ki rufe mana baki. Shikenan. Sai ki ci gaba da yi. Wannan.
To banda abinki ma, ai asiri aka rufa miki da aka raba ki da wannan yaron. Kya ishe mu da kuka?
Ya isa ka, Babu Delu. Ku tausaya mata ma, da wanne za ta ji? Da batan Madu ko kuma da saka ta a gaba da kika yi, ko dan kun ga bata magana ita.
Yo me abin tausayawa ga ɗan da ba shi da uba? Ai taimaka mata aka yi aka raba ta da shi.
To ai alhamdulillah, Babu Delu. Allah ya ba wa Gimbiya ɗin da za ta buɗe ido ta kalle shi, wata kuma juya ce Allah bai bata hakan ba.
Sa'adatu, ni ce juya?
Abin da kika ji na faɗa, Babu Delu. Ya isa ka, Sa'adatu.
Ai daɗin abun. Duk cikin ku babu wacce ta yi aure don bakin jinin tsiya. Ga ku da duk kun tsofe a gida. A haka za ku kare.
Babu Delu, mu fa sai ta Allah kursiyo miya miya wallahi.
Banza gaja kawai.
Kaka! Kaka!
Kai, ɗan lele.
Wannan kiran me kake mini lafiya? Kake ta kwala min kira haka?
Haba kaka, wannan ragon ne gaba ɗaya ya biya da mutane da munshari, gaba ɗaya mutum ma ya kasa yin bacci.
Wanda ragon? Munshari haramun ne? Kai ba ka yi?
Ni ba na munshari, wallahi ba na munshari.
O ɗan lele, lokacin da kake munsharin waye sani?
To ni kaka wallahi badda ni ba na yi.
Ba shakka. Kai wai yaushe garin ma ya waye ne? Tun ɗazu gari ya waye kuna baccin asara da ka kai hashi.
Kaka.
Ku fice min daga ɗakin ko daga gidan.
Ni kaka, jiya na yi karatu da daddare, shine da safen nan na ce bari in ɗan huta in samu in rama baccin da ban yi ba.
Sannan alfida fida, sarkin karatu. Rufe min baki, sarkin zakule-zakulen maganar tsiya malam.
Ni yanzu kaka ni kawai ni abin da nake so kawai ni ya tattara inasa inasa kawai ya bar min ɗaki na kawai ni shine.
A'a ɗan lele, yanda yaron nan bai yadda ni ba a garin nan ya zo, ka haƙura ka riƙe shi ya zama kamar ɗan uwanka, ka riƙe shi hannu bibbiyu.
Ina! Haba, wallahi ba zai yi ba wallahi tallahi kaka. Haba, sam wannan ba ɗan uwana ba zai taɓa zama ba. Yayi gabas na yi yamma ba za mu taɓa haɗuwa a hanya ba.
Kaka.
Tanko.
Wai yau me za mu karya ne da shi ne?
Dalla mala rufe mutane baki da wannan katon bakin naka mai munshari kawai.
Me? From Florida?
From
Florida to Miami to Bugatti to Versace American guy me.
Menene haka? Da Allah duk ku tafi ku bani wuri.
From Florida.
To duk ku fice ku bani wuri.
Gimbiya kin ga Aibi ne ya kira ki a waya. Bismillahirrahmanirrahim. Ki sauri ki ɗauka kar ta tsinke. A'a, me haka kuma na kashe waya Gimbiya?
Ni ba wannan ne a gabana ba. Ba na son yin magana da kowa. Kwata-kwata zuciyata babu daɗi.
Kin ga Gimbiya, in Allah yadda za a kalli Madu, in Allah yadda.
Ni abubuwan ne sun taru sun yi min yawa. Ga ɓatan Madu. Ga yawan mafarke-mafarke da nake ta yi na Rabe. Ban sani ba ko Madu na raye ko ya mutu. Ni da gawarsa na ga da na fi samun kwanciyar hankali.
Kin ga Gimbiya, mu mai da komai mu ga Allah, insha Allah ba za mu taɓe ba in Allah yadda. Kin ga Aibi ne kuma miki text.
Ni ba wannan ne a gabana ba. Ta inda za mu fara neman Madu shine mafi muhimmanci.
To ni yanzu Gimbiya ta ina za mu fara?
Ni kuma ina ne mu je mu fara neman shi.
Kin ga Gimbiya, idan Aibi ya kuma kiranki, ki daure ki ɗauka don baki san me zai ce miki ba. Kin ji?
Na ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gode muku ƙwarai da gaske da dogon jiran saurare na da kuka yi. Wato, tun lokacin da na zo wannan makaranta, kowa ya shaida irin ci gaba da aka samu a wannan makaranta.
Haka ne.
Wannan makaranta dole a ɗaukan mata matakai domin ci gabanta. Daga yanzu na ninka kuɗin PTA a wannan makaranta daga naira 150 zuwa naira 300.
Yallaɓai, ƙarin kuɗi kuma za a yi?
Eh, Malam Nura, wannan shine umarnin da na bayar a kan kaina. A gashi lokacin tafiya aji yayi, don haka kowa ya koma ije i sami yara ya ba su wannan umarni da na bayar.
Yallaɓai, akwai masu son su yi magana.
Ba mu da isasshen lokaci da za mu tsaya tattaunawa akan wannan. Kowa ya tafi aji ya je ya bada wannan sabon umarni da na bayar. Ina fatan an ji ni. Ku tashi lafiya.
Allah ƙadiran alama mai sha'u.
Wai kaka, me za mu karya da shi da safiyan nan ne?
Ga koko, ga kosai.
A ba ni gaskiya shayi nake so. Shayi nake so. From America?
Wannan shayin da ka gani da kayan duk ya zo. In kana da shi, shiga ɗaki ka ɗauko kofi kai ma ka haɗa ka sha.
Kari da wannan da safe yana ɗan sa ciki miss off.
Me kuma mesa?
To kaka, yana ɗan sa ciki ya ɗan fidda bad M bad A.
Kai ka ci gidanku, ba na son hikiyanci.
Kai kanka wari kake yi kana magana wani fidda wani bad ɗaya.
Ni da nake da body fresh da handy couch, kai ka san shi ne?
Body spray ɗin da kake faɗa da hand wash ɗin ma da baka iya faɗa ba. Plus warin jikin nan naka equals to me, equals to gumus gumus.
Me? From California to Versace to Miami? Ya ishe ka haka, don't talk to me next time. I will nuna maka in gaya ma. From California me.
Ta da Allah ku yi min shiru. Shashashan kawai. Duk ku damu mutane da surutu. A'a.
Dan aramin yan canji kaka. Da zan je in dan sai abin break ɗan kaza, kwai, cikin tekti. Shi ne irin kari namu na 'yan gayu.
Na hana. Ai ina bin ka 200 ka biya ni?
American dollars. This Indian money. This real naira Mamlakatul Arabiya. Indian kuɗi mai daraja. This is China money.
Kai yi min shiru. Ka je ka ɗebo takardu ka zo ka mana lissafin da ba shi kenan ba.
Kaka.
Na'am.
Ɗazu gayan nan naji yana tambayar ki kuɗi ko? A to kaka a bashi. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa gayan nan ya gama kuɗi, miloniya ne.
Ko?
Kun tukuru ne kai tun mulwakat.
Up! Da ba kana ɗauka ta wani tsami gaye ba. To a America layin mu ɗaya da alasawa.
Ban sani ba.
Ka sani ne.
Yanzu na sani.
Yanzu tun da ɗan lele ya ce in baka, bari in tashi in ɗauko ma.
A kaka ɗauko mai. Ɗauko mai. Dama ba mu gaisa ba ko? Assalamu alaikum.
Waye zai gaisa da kai kana wari?
To ga shayi.
Ba so.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Yanzu da ke ji kiran wayarka a ofis, na ji baka ɗauka ba.
Eh, dama ina hanyar ta ce ta zuwa nan. Dama wannan file ɗin ne na kawo maka. Abin da ya sa ban bawa masinja ba saboda ina son mu yi wata magana da kai akan ɗaya daga cikin issues ɗin da ka ce a treating.
Ina ga abar wannan maganar yanzu. Suwaye akan blue line?
Eh to, yallaɓai, a gaskiya iya kamfanoni ne kawai muka bari a kai. Saboda muna buƙatar jama'ar gari su mallaki mitan nan mai kati wadda aka kawo. Saboda shi samun kuɗin a wajen mu shi
A taƙaice kana nufin cewa babu wasu mutane da kuka yi wa alfarma aka ɗan ɗora su akan blue line?
Eh, haka ne. Saboda mu anan duk kwastomomin mu ɗaya suke, ba wanda ya fi wani.
Ok, je ka, na ji.
Yallaɓai, game da maganar file ɗin da na yi fa.
Ni kuma na ce a bar maganar tukuna ko?
Isa, ka makara. Domin na rufe karɓar sunayen masu dashin wannan zangon, sai dai ka tara zango na gaba. Sai in baka ɗaukar farko, amma ba a wannan zangon ba.
To, Lantana, yaushe ne zango na gaba?
Watan gobe idan Allah ya yarda.
Hajiya Lantana, watan gobe fa kika ce?
Ƙwarai kuwa, watan gobe.
Lantana, ki duba girman Allah, ki duba halin da nake ciki.
Na me fa?
Bikin ƙanwata ne ya zo cikin gaggawa. Kuma dama tun kafin nan gaba ɗaya nauyin gidan namu a kaina yake.
Ina jin ka.
To, kin ga dai ni zan yi mata kayan ɗaki. Ni zan saya mata kayan gara. Ka in taƙaice miki dukkanin wata ɗawainiya da ake yi a bukukuwanmu na al'ada Hausa. Nauyin abin a kaina yake. Abin ya tari ya min yawa, kuma kin sani ba daɗe wannan aka yi min fashi.
Haka ne wallahi. To Allah kiyaye na gaba.
Amin. Don haka don Allah Lantana ki taimake ni ki san yadda zaki a wannan sabon zubin. Ki ɗan buɗa ki cusa ni a ciki.
To, na ji abin da ka ci. Zan baka ɗaukar farko, amma da sharaɗi.
To, ina ji.
Sai dai idan har za ka ninka karan dashi da ake bayarwa.
Lantana, yaushe aka fara haka kuma?
Au, tambaya ta ma kake? Da dukkan alamu ba a matsa kake ba kaga.
A'a, kin ga Lantana, kar ki mun haka.
Yana sai an jima.
Ai ba za a yi, na amince. Ba karan adashi ba ko itan adashi ne zan ninka.
To miƙo kuɗin yanzu.
Yanzu kuma farawa da iyawa?
Ha? Isa, anya matsakiyar kuɗin nan kuwa?
Wallahi da gaske nake Lantana.
To ka miƙo kuɗin. Ka miƙo kuɗin yanzu ko kuma ka je ka nemi kuɗin da za ka yi bikin ƙanwarka a gaba. Ba a nan gurin Lantana ba.
Zan yi tunda ina buƙata. Kuma kin ga yanzu kuɗin nan ma tisa su ne zan je kasuwa in yi siyayya, amma gaba ɗaya kin warga zan lissafi yanzu kin sa duk budget abin da na lissafa.
Dala dala dakata Isa mai kanti. Kaga dakata Isa, ni ba na son mita tsiya. Idan ka san cewa ba a shirye kai ba kawai ka tafi kawai.
A'a, Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba lalle ba tilas.
Yawwa, ina jin.
Salamu alaikum.
Ya haƙuri, ga wasu nan ma ina jin 10,000 ne. Eh, yawa to gashi.
Yawwa haka suke.
Yawwa kin tisa sun cika ko?
Na gani. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Yawwa Isa. Kaga na yi baki zan shiga daga ciki.
To. A'a, Lantana, ina ƙara jaddada da bikin saura sati 2.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu.
Mu shiga daga ciki. Na ga Murja da ƙyar take ja. Ba shakka. A'a, sannun ku da zuwa. Welcome, welcome. Ai, sannu. Sannun ku da zuwa. Wannan sauri ne muku shimfiɗa. Kai, kai, kai. Kun shawo rana.
Da akwai rana da.
Wallahi. Sannun ku da zuwa. Yawwa. To. Masha Allah. Wai, sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu.
Kai. Kai yau ana rana wallahi. Sannun ku da zuwa.
Sannu, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Mun wuni lafiya?
Lafiya lau.
Sannun ku da zuwa. Oh, Murja. Bishe rabon da na ganki.
Wallahi saduwa ta yi wuya.
Wallahi Murja. Da shaka kika yi nauyi? To Allah dai raba lafiya. Allah ya sa mu ji alkhairi. Sannu. Jummai. Me ke tafara ku ne?
To, Lantana, kin san labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. Me zai kawo mu ban da maganan adashi ko kuwa?
Magana adashi? Adashi kuma? Tun yaushe na cire ki a layin masu dashi na? Ai na da cire ki a layin masu dashi na.
Haba Lantana, me ya zafi da zaki ce kin cire ni daga layin adashinki?
Kin ga Jummai, idan kika ci dashi, kika ɗau dashi ba a wanyewa da ke lafiya. Kin ga yaushe za ni ga wani ƙwanƙwaba ƙwan baya. Ai ba zai yiwu ba.
To ai kin san ma wancan lokacin aka siya aka samu Sama'ila ya ɗauke kuɗin gaba ɗaya. Kuma ai na baki haƙuri.
Na haƙura.
Yawwa.
Yanzu ɗauka ta nawa kike so?
To, da dai zan samu ɗiba na farko shi nake so.
Ɗauka ta farko ba kika ce?
Eh, so nake zan siya injin ɗin tatsar gyaɗa.
Taɓijan. A gaskiya Jummai ba za ki samu ɗaukan farko ba. Idan kuma kin ga zan baki ɗaukan farko sai dai in za ki bada zubin dashinki a yanzu yanzun nan sai in baki ɗaukan farko don wallahi akwai wanda suka riga ki.
Gaskiya Lantana ba ni da kuɗi yanzu. Da dai za ki ɗaga min ƙafa zuwa sati na gaba. Akwai wanda na ba bashin man ƙuli. Yana kamun kuɗin dama ya ce zai kamun, yana kamun zan kawo miki.
Ina daina wannan zancen kwata-kwata, ina ba zai yiwu ba. Daina wannan zance. Taɓijan.
Murja, ke ma dashin kike son ki shiga ne?
Eh, dashin nake so in shiga. Shi yasa nake so wai a bani ɗauka ta uku kafin lokacin haihuwa ta yayi.
Eh, ɗauka ta uku ma an riga an kama gaskiya, sai dai ɗauka ta biyar. Amma kin gane kar ki damu. Idan har zaki bada zubinki a yau ɗin nan zan iya baki ɗaukan farko. Tunda kin ga Jummai ta kasa.
A'a, ai ko in har zaki bani. Yanzu sai in maza in hanzarta. In je in siyar da kayan ɗaki na in kawo miki kuɗin. Tunda daman kayan ɗakin nake so in sauya kafin lokacin haihuwa ta yayi. Shi yasa nake so in shiga adashin.
Gaskiya ne. To abin da za a yi yanzu dai ki hanzarta. Ki maza ki sayar da kayan ɗakin naki kawo kuɗin kafin yamma. Dan za ki rasa ɗaukan farko.
Bismillahirrahmanirrahim. Ai ko bari in maza in hanzarta. In je in nemo dillalai su sai kayan nan domin in kai miki kuɗin.
Yawwa, to kin gani?
Ƙawata. Tashi mu tafi.
A'a, je kina taho. Akwai inda zani in na ban nan.
To ai shikenan, ki gaida gida.
Yawa.
Bari mu zani in hanzarta.
To Murja, Sai an jima, sai na ji ki. Sai kin dawo. Ta, bari in tashi in je nemi abin da zan sa bakin salati, nemi abin da zan sa ciki da auyo Allah na.
Oh, ni Jummai, Allah ya kama zamani. Wai adashin nan ma a ce wai sai mutum ya bada cin hanci kafin a bashi. To Allah ya kyauta. Ni ma bari in tashi in je in nemo kuɗin ko na yi gama.
A'a, Jummai, tafiya ba sallama? Ai, sallama ko? Ai ba ni kai zo bar ba Jummai, rataya aka bani.
Amala. Fita za ka yi ne?
Eh, ina so zan fita ne nan waje.
Ok. Na je dama ofis ɗin na tadda shi a rufe.
Eh, da na fito ne wai zan sa a tura a je a connection. Akwai wani abu ne?
Eh, oga ne ya faɗa min saƙo ya ce zo in gaya ma.
To bismillah, faɗa mu.
Ya ce daga yau ya mai da kai manajan admin. Kuma magana ta operation ya cire ka daga ciki. Kuma magana ta customer care shi ma ya cire ka daga ciki. Kuma duk wasu service da za a yi na cikin office da wajen office duk ya tattare su ya mai da su hannunsa. Dama shine saƙon da ya ce a gaya ma.
A'a, yanzu haka aikin ya koma? To ya za ka faɗa min saƙo da baki? Ina takardar da take nuna gaskiyar abin da kake faɗa?
To ni yanzu in zo in gaya ma magana kuma haka nemi takarda? To shikenan. Tunda takarda kan yi yawa, ka tsaya ka jira takarda, ni kaga tafiya ta. A malam mala. Malam mala.
Me?
Sai an jima.
Gimbiya ce da kanta a fada? Sannun ku da zuwa.
Malam Tsilaha, ka ɓata gaban riganka.
Ah, karki damu, karki damu. Za a bayar a wanki. Eh. Gimbiya sarautar mata. Ganinki alheri ne a fadar mu. A gimbiya. Wanda yake son ki yana tare da alheri. Wanda baya son ki, maƙiyanki maza da mata. To wallahi Allah sai dai ya dishashe, ba wanda zai san shi balle ya masoya. Gimbiya, gimbiya. To a samu guri a zauna. Gimbiya sarautar mata. Ce lafiya na ga ki shigo fadar tamu yau? Asha, asha, asha. Me kuma na kuka haka? Haba gimbiya, haba gimbiya. Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Yanzu ma mai garin Allah yadda zai shigo. In Allah yadda domin ya share miki hawayenki. Eh, gimbiya sarautar mata. Allah sarki.
Sannu da fitowa.
Manzara.
Allah taimake ka.
Wa'annan baƙi ne muka yi daga ina?
Eh, ka tuna 'yan gudun hijirar gidan Kabiru Makaho?
To, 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 su ne?
Eh, to ai su ne.
Allah sarki. Me yake tafe da ku?
Eh, ranka ya daɗe, mun zo akan maganan cigiyar yaron gurin Gimbiya Madu wanda ya ɓata satin da ya gabata.
Amma ba ni da masaniya ta cewar yaro ya ɓata.
Eh, ranar da ya ɓata mun zo mun sanar a cikin gida, sai aka ce mana ai baka gari.
Ƙwarai haka aka yi. Amma ya kamata ya zama to ni ba ta yi min bayani ba. Ina ganin cewa ta mance ni. Shi isa. Amma abin da zai ja hankalinku shine, idan irin wannan matsala ta taso, ku zo ku same ni ku gaya min, ba ku ba da sallahu wajen wani ba.
Gaskiya ne.
To shikenan, in Allah ya yarda.
Yaron shekararsa nawa?
Shekaransa 4, ranka ya daɗe.
Kyau! Allah sa ba kidnapping ɗin shi aka yi ba.
Kai, matsala, kai shiru da bakinka. Idan za ka faɗa magana, ka faɗa alheri. Idan kuma baka faɗa ba, ka faɗi sharri, to kaga wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hane mu mu shiru da bakinmu idan ba za mu faɗa alheri ba.
Allah taimake ka.
A gaskiya babu wani yaro da aka kawo mana a wannan kwanakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'adatu, na shiga uku.
Ki haƙuri Gimbiya, insha Allah za a kalle sa.
Kun sanar da jami'an tsaro kuwa?
Eh, ranka ya daɗe. Mun je Madaɗin Kowa Police Station mun sanar da su, amma gaskiya ba mu sake komawa ba.
Ya kamata ku koma ku neme shi, ko Allah ya sa an same shi.
Insha Allah. Mu tafi, Gimbiya.
Ku dakata tukun. Akwai nasiha da zan yi muku. Matsala, wannan ai yaran nan ne wanda suka zo lokacin da suka zo karɓar ɗansu a wajena.
Gaskiya ne ranka daɗe, su ne, su ne, tabbas ko su ne.
Amma ku har yanzu ba ku daddara ba.
Sai dai a ɗan ja musu kunne.
Ku kiyaye da 'ya'yanku, amana ce Ubangiji wa ta'ala ya ba ku. Ba Allah ya ba ku baiwa ta ɗan adam ba, ku banza da shi ba, ku watsar da shi ba.
Sir, ina son magana da kai.
Wace irin magana ce da za mu yi da ba za mu iya yin ta a nan ba? Babu magana da ba za mu iya yi a nan ba. Ina jin ki.
Dama kan maganan karin PTA da kai ne. Shi ne nake cewa ya kamata ka zauna da iyayen yaran kamun ka yanke kuɗin da za su bayar.
Da Allah dakata, Madam Kudrat. Ki daina fa shiga abin da babu ruwanki. Ni ke da makarantar nan. Saboda haka ni ne nake da ikon in aiwatar da duk abin da na ga dama ba tare da neman shawararki ba.
Na san makarantar hannunka yake, amma.
Kuma fa ki sani, ke mataimakiya ta ce kawai wadda har yanzu ma ba a yi confirming ɗinki ba.
Amma advice nake bayarwa.
Kin ga, ke fa ki sani cewa ke ba 'yar asalin garin Daɗin Kowa ba ce. Wannan muƙamin naki da kike gani fa, na je ka na yi ka zan iya sawa a tunkuɗe ki ko ma a kore ki daga kan wannan matsayin na wucin gadi da kike kai.
Sir, me ya kawo wannan zancen kuma?
Idan kina da wata shawara da za ki gabatar, sai ki bari sai an yi confirming ɗinki ko ma wani irin gyara kike so ki kawo sannan.
But sir, hai.
Idan kina da wani zancen da za ki yi, idan kuma ba ki da wani abin da za ki faɗa, ki tashi ki bani guri.
Salamu alaikum Badaru. Gaskiya Badaru baka kyauta mun ba. Yanzu sai yau kake kira na? Ban gane ba. Ya za ka yi ka ce baka da kuɗi a waya? Bayan babanka ya gaya min suna baku allowance a can? To shi kenan, ya training ɗin? Ka ce mun kusa mu fara cin kuɗin sojan ruwa kenan. Eh, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Amma fa kada ka manta ka kira babanka a waya ku gaisa. Badaru na kenan, soja ɗan soja. Soja maganin wani soja. To shi kenan.
Allah dai ya sa yayi abin kirki.
Ban gane ba, 'yar baƙin ciki. To wallahi duk baƙin cikinki haka zaki haƙura. Allah dai ya shirya tsakanina da ɗana Badaru.
Me zan yi wa baƙin ciki a nan? Ke ko Badarin duk gaba ɗayan ku ba ku ishe ni kallo ba.
Wallahi duk munafurcin mutum haka zai haƙura. Allah ya sasanta ni da ɗana Badaru. Sai dai ki mutu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannun. To matsalar da aka samu ba ku bar lambar wayar ku ba. Shi yasa ba mu kira ku muku cikakken bayani ba.
To ranka ya daɗe, yanzu me abin yi tunda dai ba ku samu labarinsa ba?
Eh to abin yi na gaba dai yanzu shine ku je ku bincika mutuware domin ku tabbatar cewar ba a kai gawarsa ba.
Mutuwara kuma? Na shiga uku.
Shine last option gaskiya.
Gimbiya, haƙuri za mu yi mu je mu duba mu ga asibiti. Sa'adatu, zuwa mutuwar nan iya ɗaga mun hankali. To ya za mu yi Gimbiya? Zuwa ya zama dole.
‘Yar uwa, me abin ɗaga hankali zuwa mutuware? Hmm? Zuwan ba ƙaramin muhimmanci ne da shi ba, da za ki ba da kuɗi, ba da ɗan wani abu a sa wannan matattan motar mai sai ya raka ku. Me a ciki? Zumunci ne.
Kai. So abin da nake so da ku, ku kwantar da hankalinku. Zuwan ku mutuware shi zai tabbatar mana da cewar yaron nan yana raye ko baya raye. Idan Allah ya sa kuma yana raye, mu za mu yi iyayenmu domin mu tabbatar da cewar an gan shi.
To Allah ya sa ranka ya daɗe.
Amin.
Mun gode.
Sannan magana ta biyu da nake so na faɗa muku, kada ku bari wani mutum ya kirawo ku ya ce ku kai masa kuɗi domin ya ba ku yaron ku. Duk wanda ya kirawo ku, ku yi gaggawa sanar da mu.
In Allah ya yarda.
Kun ji ko?
Insha Allah mun gode ranka ya daɗe.
To amin.
Mun gode sosai.
Allah bayyana shi.
Amin.
Haba malam, me hakan? Za ka matsa mana wuce kusa na ci mutuncinka.
Ki huce ki je ina? Ai idan kin motsa daga nan to kin fito min da kuɗi na. Na zo gidan nan ya fi so 50 ana ce min ba kenan mutuciya azzaluma mara mutunci, sai kin fito min da kuɗi na yanzu yanzu.
Kaga malam, Na ce ban san ka ba, ka matsa min kawai na wuce.
Ba ki san ni ba? Ni ne Ayuba fa da kika karɓi kuɗin sadaki na kika cinye.
Yalla malam, ka ban waje na wuce da Allah.
Na ba inda zaki. Ki kama ran.
An mare ka ɗin kuma daga yau sai yau in na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan ko in sanda ne ya saba mu da ni.
Na ma da abin duki. Kika ma ran.
Malaya, za ka shigo mana shago ba sallama, ba wani excuse, ba komai, kawai ka zo ka zauna.
Kana gani na ne maka kama da malam? Bakinka gaskiya ya faɗa.
To amma ko kai ba malam ba ne, ai ka ɗan nemi izini ko ka ɗan yi wata alama da za ta nuna ka shigo. Wai ma me yake tafe da kai, me za a yi ma?
Allah, ni zuwa ne kai mani downloading ɗin Renew Music nake so ka sa mini.
Na Hausa ko na Turanci?
Ba ni da wani zaɓi, in dai kiɗan yayi ka watsa mini ka cika min ita fam.
Shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Tukur, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ga memory na a samun kwana 90 na wancan satin.
Gaskiya ba zan sami ki ba, sai kin bani bashin da nake binki na baya.
Don Allah dan Annabi ya Tukur, ka taimaka ka saka mu. Wallahi in na samu zan baka. Wani nawa ne ma cikon da kake bi na ne?
Ban sani ba.
Malam, nawa kake binta da kake wani yarfata a gaban mutane?
200 ne.
To kai da kan wata kaja ce ma kake yarfata kaja, da Allah an shi kajarka.
Na gode.
A ba.
Yawwa. To gashi.
Na gode.
Yawa.
Sai an jima.
To sai an jima.
Sai an jima.
To Malam Ayuba, na ji na kan ɓangaren, amma ya kamata ita ma ta ni a kirawo ta a ji nata ɓangaren ko?
Yallaɓai, matan nan ta ci zarafina, har mari na ta yi, ni kuma ina so a ƙwato min haƙina. Ta biya ni kuɗaɗe na da nake binta ₦150,000.
Ya kamata ka a karɓar maka hakinka, domin matan nan ta ni na san ta farin sani ba ƙaramin rashin mutunci ne da ita ba.
Kai! Malam Tsala, kai mun shiru da bakinka.
Tuba nake ranka dai.
Malam Ayuba.
Allah ya taimake ka.
Yanzu me kake so a yi maka?
Ni so nake a karɓar min haƙina a wajen ta ne. Sannan a ɗauki matakin doka a kanta. Sakamakon mara cin zarafi da taimun yallaɓai.
A gaskiya wannan lamarin ya fi ƙarfi na. Shawarar da zan baka ita ce, ka je ka kai ƙara ta ofishin 'yan sanda, sai su karɓar maka haƙinka. Tun da abin ya kai har ga mari.
Ƙware kuwa, ƙware kuwa ranka ya daɗe.
A'a, ranka ya daɗe, gaskiya ba na son maganar nan ta kai ga 'yan sanda.
To, shikenan. Malam Tsala.
Allah taimake ka.
Tashi ka je ka ce da Tani ta zo nan fadar mai garin daɗin kowa, ina neman ta maza maza ku taho tare da ita.
An gama ranka ya daɗe, an gama.
A'a, Aibi, yaushe ka zo?
Wai da Allah Sa'adatu, me yasa wayar Gimbiya ne? Idan na kira ta bata ɗagawa. Tun safe nake kiranta bata ɗagawa. Na yi mata text kuma bata reply ba. Me yake faruwa?
To ka gama?
Eh, na gama.
Baran shiga daga cikin mata magana in yi so ta maka bayani da kanta, me yasa bata ɗaga wayanka?
To amma duk da haka dai gaskiya yar uwarki tana caza mun kai gaskiya.
Kun fi kusa, baran shiga daga cikin mata magana.
Kai mutumina. God, wannan yarinya fa. Allah dan annabi me sunanta mutumina? Kai.
Kai kana da matsala wallahi, takura ka ta yi yawa. Sunan Taraliya, shikenan?
Good. Ka kyauta mutumina, abu ɗaya ne ya rage maka. Kawai gidansu za ka kwatanta mun domin na kasa manta kamannin wannan yarinya ta fita ne.
Ni ne ma zan gaya ma gidansu? To an gaya ma nan wajen haɗa aure ne? Kaga malam, ga wayarka na gama sa maka.
Ba komai, zan nemi gidan nasu. Wayan ma babu caji sosai, da Allah mai mun da ita kan caji. Ka sa min ita kan caji da an jima idan ya so zan dawo sai na anshe ta.
To shikenan ba matsala.
Bari na je sai na nemi gidan nasu.
To shikenan.
Tani.
Allah ya taimake ka.
Ina son ki gaya min gaskiya abin da ya haɗa ki da ke da Malam Ayuba.
Allah ya taimake ka. Wannan bawan Allah maƙaryaci ne kawai, ni ba ma san shi ba.
To kaji Malam Ayuba abin da Tani ta ce.
Ke Tani ki ji tsoron Allah.
Kai Malam Ayuba, ba na son magana banza. Tani.
Allah ya taimake ka.
Ci gaba da yin bayaninki.
Ranka shi daɗe. Wannan mutumin maƙaryaci ne. Alfarma nake roƙa a gurin ka ranka shi daɗe. Ka shiga tsakanina da wannan bawan Allah ya daina bibiya ta yana shiga cikin gari yana ɓata min suna da wannan banzayen ƙararrakin nashi marasa kan gado.
To ka ji fa abin da Tani ta ce Malam Ayuba.
Na rantse da Allah yallaɓai ƙarya take yi. Ko da za a kawo Alƙur'ani nan yallaɓai zan rantse akan haka.
Ba a zo maganar rantsuwa ba. Kana da cikakkiyar hujjar da kake da ita na ka baiwa Tani kuɗi?
Yallaɓai, ni ba ni da wata shaida sai Allah kawai, Allah shi ne shaidata. Yallaɓai.
To ina son ka kamun tabbatacciyar shaida a rubuce ko kuma wani mutumin da ya kasance yake wakilin ku a tsakiyar ku.
Allah ya taimake ka. Baiwar Allah nan ta cuce ni. Har hawan jini ta sa ni yallaɓai.
Taimaka min yallaɓai, a kwato min haƙina.
Ba wani abu da zan iya yi mashi. Tani.
Allah ya taimake.
Tashi ki tafi.
Godiya nake ranka shi.
Ka manta lokacin da aka kawo ka ƙara nan ka saki yarinyar nan Halima da goyo? Yayanta ya ce ko ciyar da su ba ka yi?
Kai kuma wa ya sa da kai?
Allah taimake ka.
Baraka! Baraka!
Kai nan ne wa yake mun da Allah?
Wannan ne abincin nawa?
Eh, shi ne.
Baraka, na gaji da walakancin da yake ma a cikin gidan nan. Ya za ki ajiye min abinci ba tare kin sa min nama a ciki ba?
Mijinki ya siyo nama ne? Idan kina so ki ci abinci da nama sai ki faɗa wa mijinki ya siyo nama.
Oh, haka za ki ce? Da ido na ga Malam Musa ya shigo da kunshin nama cikin gidan nan. A ce ba shi ya siyo ba?
To saurara ki ji Hansatu, idan baki sani ba ki sani. Kunshin nama da kika ga Malam Musa ya kawo gidan nan, ni na bashi kuɗi saboda ina so na ci daɗi.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa, don haka ke ma idan kina so ki ci sai ki ciro kuɗi ki bayar a siyo miki kamar yadda na yi.
To ai shi kenan. Ba laifinki ba ne, bari Malam Musa ya dawo.
In dai ana so a ringa cin abinci da nama sai a nemi sana'ar yi. Kai ku tashi ku nema mata, e ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace lale.
Ina take?
Tana zuwa.
To ke kuma ina zaki je?
Zan je 'yar kasuwa ce fa ne.
Kin biya wai yaushe zaki daina azabtar da zuciyata ne? Kin kasa amincewa da ni. Yaushe ne zaki gane cewa ni ne masoyinki na hakika?
Dakata Aibe. Ba wannan ne a gabana ba yanzu a halin yanzu. Neman miji ne a gabana. Ni da gawarsa na gana tafi mun kwanciyar hankali.
Ni ma hakan ne a raina, shi yasa ma nake ta kiranki saboda ina so na san a ina aka kwana.
Har yanzu ba a gane inda yake ba.
Shi kuma gashi ba magana yake ba, bare idan an tambaye shi ya faɗi tabbacin inda yake.
Eh wallahi.
To Allah ya bayyana shi.
Amin.
Gimbiya, ga wannan kayan shayi ne.
Haba Aibi, ba a raba ka da wahala?
So me aka yi ma in ji maza? Ki karɓa?
Ko da yake mutane iri-iri ne, amma ni ina mamakin mutane, mutum ya kawo gyaran motarsa ya batta ya tafiyarsa bai damu da ita ba.
Eh, ta bakin naka da kace wasili wasan ne haka, amma duk inda kake hulɗa da mutane dole ka.
Ya za ki ce an sace miki waya bayan yanzu na bar wayan a ɗaki tana caji?
Wallahi an sace wayan nan, zo ki kalla.
Ba sacewa aka ba, ni ce na ara.
Barauniyar banza, barauniyar wofi.
Mara zuciya kawai, duk gorin da nake miki akan taɓa min kaya na ba kya ji, ala wadaran naka ya lalace.
Wallahi ba da niyyar sata na ɗauka ba.
Barauniya kawai.
Rufe min baki. Mara zuciya kawai.
To, shikenan. Duk garin nan kowane gida ka je za ka ji shi shiru, amma ni ban da gidana. Da ka doso gidana ba komai sai hayaniya. To yanzu me yake faruwa a gidan nake jin ihu tun daga nesa?
Wace ce ban da wannan mai halin beran? Ɗaki ta shiga ta ɗauka wa Mariya wayarta wanda Isu ya siyo mata.
La ilaha illallah. Wai shin ke yanzu da gaske ne kin ɗaukar musu wayan nan kamar yadda aka gaya mun?
Wallahi baba, ba da niyyar sata na ɗauka ba, kawai yan drama na kalla a ciki.
Kin ci gidanku da duromin. Yanzu ke yarinyar nan duk maganar da nake gaya miki na cewa ki daina taɓa kayan mutane, kunnen ki ko kaɗan baya ji ko? To wallahi ki fidda mijin aure da wurwuri, in kuma ba haka ba wallahi ba da ke zan yi sadaka kowa ma ya huta.
Gara kam, don wallahi malam ni kaina na gaji da ganinta a tsakar gidan nan.
To kin ga ni ma fa na gaji da ci da katuwar banza kamar wannan.
Ita a gidan nan ba aiki take ba, ba taimakawa take da wani abu na cikin gidan ba. Sai kawai ta ci ta kwanta sai shiriri ta banza. Tashi ki bani guri shakiya. Wafi. Ya jakar uba kai kamar kan alade. In dawo daga kasuwa in same ki. Ina dawowa daga aiki na biyo ta kasuwa ta wajen ki zan zo ta ci gidan ku.
Hajiya, kina da lodin kuɗaɗe haka? Mama, ya kamata a siya min sabuwa.
Ɗan hajiya, kuɗin da ka gani ba fa kuɗi na ba ne, kuɗin masu dashi ne. In taƙaice maka zance kuɗin murjani mai malkaɗe.
Hajiya, ko kuɗin waye? A bani kawai in je in canja sabuwar GC. In ba haka ba ya sun rungumi transformer in mutu.
Kai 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 kai. Haba ɗan hajiya. Haba ɗan hajiya, kake faɗan wannan kalmar daga bakinka, kalmar mutuwa. Din nake son Allah ya raya min kai in ga 'ya'ya da jikoki. Haba ɗan hajiya. Haba.
To in ba kya son in mutu, ki bani kuɗi kawai in je in siyi sabuwar GC. Kin ji? Tom shi kenan tunda ba za ki bani ba. Zan je in faɗa a rijiya kawai kowa ya huta. Don in na rungumi transformer za a iya ceto ni. Amma in na afka rijiya ke ma sai dai ki ji labari.
Ya haƙuri, ya haƙuri, dawo, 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 zauna. Haba zauna ɗan lele. Ɗan hajiya, a gaskiya na gaji da wannan bani banan naka. Ni da makaranta kuma da ya fiye maka alkhairi wallahi.
Ma, makaranta?
Ƙwarai ko makaranta.
Mama, ni ki ci gaba da taya ni da addu'a kawai. Burina shine in zama professional footballer. Ina karɓar biliyoyin naira. A'a ba mama.
Kaga ɗan hajiya, kaka cika ni da surutu. Kaga. Ni gashi.
Yauwa mama na, shi sa nake ƙaunar ki. 3,000 kacal zaki bani?
Haba ɗan hajiya, haba ɗan hajiya, ka gode wa Allah mana. Ka gode wa Allah, ina laifin 3,000?
Mama, ina ma laifin 5,000. Mama, ki ƙara wani abu. Nan gaba kaɗan zan zama Ahmad Musa da Shehu Abdullahi. Ina miki ruwan dala. Duk shekara ki je ki aikin hajji da umara ke ma.
Waye Ahmed Musa?
Senior player, wani ɗan bal ne da yake tashe a yanzu. Kuma shi ma Shehu Abdullahi ana ji da shi a duniya. A defender tara baya fa. Ki ƙara.
Ka cika ni da surutun banza, surutun wofi, gashi la ne ka cika ni da surutu.
Na gode mama. Woo!
Allah ya shirya mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana sallama da Gimbiya.
Waye?
Sako za a bata.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanki dai.
Yauwa. Ban gane ka ba, daga ina kake?
Daga Mazo aka aiko ni.
Mazo ka ce fa?
Daga Mazo.
Ina Sa'adatu? Waye baka sako daga Mazo?
Sakon yana baya, mu je ki karɓa, kar ki damu. Nan nan kusa ne.
Ya malam, ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba ka ce in zo in karɓa sako.
Kar ki damu, yana nan nan baya, ki zo mu je. Kar ki damu, zo mu je, yanzu za ki damu. Shige, shige mu je, shige.
Da na so kashe ki, da tuni kin daɗe da barin duniya.
A'a, kun zo kun sace man ɗa. Kun tafi da shi, kun batar man da ɗa. Allah ba za ki.
Saboda in parent yaran suka ji ba za su ji daɗi ba fa.
Get out now!
Za ka matsa min na wuce ko suna ƙara kifa maka mari in na ƙara wuce ka tarar mun hanya ko?
Enough! Ibrahim,